A lokacin da aka yi juyin juya hali na Iran, farashin mai ya tashi daga dala, tun dai lokacin Faisal abin ya fara. San lokacin Sarki Faisal da ya embargo na 1973, ya hana sayar da mai saboda ƙasashen da suke taimakon Isra'ila, a gangar mai ta tashi daga dala 3 ta koma dala 11. Ya shigar da kuɗaɗe masu yawa ƙasashen Musulmi, musamman ƙasashen Khalij. Da juyin Iran ya zo.
Ba labaran yaƙuƙuwa da kashe-kashe muke buƙata ba, ko da yake a wasu lokutan mukan buƙaci hakan domin sanin halin da duniya take ciki. Abin da muka fi buƙata shine abin da zai farkar da mu daga gafalar da muke ciki a matsayinmu na 'yan arewacin Najeriya ta fuskar tsaro, tattalin arziki da dukkan fannoni na rayuwa. Al'ummar mu wata irin al'umma ce da ta daƙiƙantar da kanta, ta shagaltar da kanta da wasu abubuwa na shashanci, fina-finai, raye-raye da sauran abubuwa waɗanda ko da suna da amfani, amma in an zo fagen abubuwan da suka fi amfani sai su kau da kai. Wata lakca da malaman Kano suka gabatar tare da babban malamin addinin Musulunci Dr. Bashir Aliyu Umar game da abin da ya shafi hanyoyin haɓaka tattalin arziki tana ƙunshe da alkhairai masu yawan gaske. Duk da yake ta shafi dukkan Bahaushe a duk inda yake a sassan duniya da ma dukkan Musulmi, to amma ta fi shafar mu 'yan Najeriya da 'yan Nijar, kasancewar mu ne muke cikin wata rayuwa ta danniya da koma baya sakamakon mummunan shugabanci da ake mana. Wannan lakcar tana da tsada, ta taɓo fannoni da dama da suka shafi tattalin arziki da dabarun haɓaka shi da wasu abubuwa masu yawan gaske da suka shafi siyasar duniya. Ina ba mu shawara mu tsaya mu saurari wannan lakca ta Dr. Bashir Ali Umar, kada mu yi asara, domin ba za ka yi nadama ba idan ka saurari wannan lakcar, ba za ka taɓa ji ka yi asarar lokacinka ko ka ɓata datarka a banza ba. Wannan ya fi alkhairi ka kalli wasu shirye-shiryen guda 10, kai ko ma guda 100, kai ko ma guda 1000 waɗanda ba sa ƙunshe da irin waɗannan saƙonnin. Na san in ka kalla har ƙarshe, ta yiwu a ƙarshe kai mana addu'a saboda na kawo maka alkhairin da ya amfanar da kai.
Ba sa biyan bashi, kuma su suke karya jarin mace 'yar uwarsu. Ke kika ji na faɗa ai. Yawwa, to ga dakta ma ya ce hannun namijin ma. Su kun ga wakafi, kun sa a ƙasar ma akwai wakafi. A zai sunu su ɗanta ta yi wakafi, Alasan ya wakafi, na goda, duk manyan attajirai sun yi wakafi a da. To amma wakafin sai ya tafi. Abu ne yanzu wakafin da ya rage kawai na Malam Isa Karabi guda 60 gidajen alarammomi fitacce. Shi ne kawai. Shi ma daman kuma babansa ne burinsa, shi ma aikin babansa ya ɗora. To kaga sannan muka kalli tsarin Umar bin Abdul Aziz game da harkar noma da yadda ya inganta ta, a wata 30 mutane suka zama masu kuɗi da wadata. Da haka muka ɗauki wannan tsarin zai ba mu nasara sosai. Kun ga kasko da nada, mutanen da suke Koro suka tafi Karo, wai suka tafi irin wannan excursion, suka je harkar noma don su koyi abu. Sai suka ce da su, to ai wannan abin da kuka zo mu gaya muku, da aka kama bayi su suka je suka koya mutanen Brazil noman rake, da dala'ilinsu suka tafi da ishirinsu a hannu, da alƙur'aninsu da hadisansu a hannu, aka ƙwace, aka raba su da shi. Su suka koya mutanen Brazil noma na rake. Musulmi ne. Amma yanzu ko babu wannan. Kuma noman rake dukiya ke samu. Yanzu akwai mutum ɗaya wanda yana samun rake a shekara na miliyan 100. Ƙaramin manomi ne. Eh, za ka yanzu mu saurari Dr. Bashir. Eh, wanda ni ma na daina raken a yanzu.
Liman.
Eh, to ai shi ne yake gara ka garin faɗa yana nan karin tafi je ya ƙara bayani. Dole abu ne shekara 30 fa yake zance da wani abu. Saboda rake harkar samun kuɗi ce, ba na wasa ba. In gaya maka, za ka yi kuɗi, kan kaga mutum bai kuɗi ba to ba da gaske yake ba. Salamu alaikum. Ya za mu saurari shi Dr. Imam Bashir ya yi mana bayani.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Shugaban zama, shugaban malamai, Sheikh Malam Ibrahim Khalil, Shugaban Alkunuz da managing director da shugaban kwamitin shari'a na Alkunuz, manyan malamai a maza da mata da suka halarci wannan zama mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai zan ba da uzuri akan jinkiri da na yi bisa yadda da tsarin yake, amma saboda sha'anin larura na samu jinkiri, sai a yi min afuwa. Kamar yadda shugaban zama, shugaban malamai, shi ma ya kaddamar da hanzarinsa. To alhamdulillahi, wannan ba lecture ba ce, tattaunawa ce. Kamar yadda aka faɗa, tattaunawa ce akan wato tsarin tattalin, ya ma aka ce, gina tattalin arziki a bisa tsarin hada-hadar kuɗi ta mahangar addinin Musulunci. Na'am, a ƙwarai da gaske wannan ya dace da halin da muke ciki a yanzu, domin muhimmancin wato yaƙi da talauci a cikin al'ummarmu, saboda yadda talauci ya yi katutu a Najeriya, a Najeriya ma a arewacin Najeriya, a arewacin Najeriya ma a shiyar arewa maso yamma, alƙaluman ba su da daɗi a kan sha'anin talauci. To kuma a zancen gaskiya, a kasancewar mu musulmi, wanda addininmu ya zo da abubuwa na yaƙar talauci, bai dace al'amarin mu tsaya ya tafi a haka ba. Kamar yadda Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya faɗa, wato sai dai mu zaɓi mu zamanto talakawa, amma addinin Musulunci bai tsara mana tsarin da za mu zamanto talakawa ba. Addinin Musulunci ya zo da abin da zai kawar da talauci. A irin wannan shi tarbiyyar al'ummarmu, a tarbiyyar Musulunci da ake magana akan zuhudu, zuhudu ba ana nufin talauci ba. Zuhudu shine mutum ya fitar da duniya daga zuciyarsa. Amma sahabbai waɗanda suke masu wadata, masu dukiya mai yawa, kuma duk da haka sun sifantu da sifar talauci, sun sifantu da sifar zuhudu. Saboda haka ba wai abin da ake ya zo a cikin al'ummarmu ana ta ganin kan cewar abin alfahari, alamar addini shine ka zamanto dukun dukun, ka zamanto cikin talauci, ka zamanto baka da dukiya, domin san wannan bai dace da ruhin addinin Musulunci ba. Bal dukiya an yabe ta a cikin addininmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishe mu abin da aka tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, aka ce: "Man khairun nas?" Wane ne a cikin mutane ya fi? Ya ce: "Man tala umuruhu wa hasuna amaluhu", wanda Allah ya bashi tsawon rai kuma aikinsa ya jinkiri. Afwan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ni'mal malu salih lirrajul salih", madalla da kyakkyawar dukiya ga mutum wanda yake salihi. Kaga ya yabe ta. Kuma dukiyar nan dai mun ga yanda ma Allah madaukakin sarki ya sifanta ta. Na farko ya ce: "Allati ja'ala Allahu lakum qiyama", ya sanya dukiyar nan ita ce wadda za ta tsayar da ku. Abin da kake buƙata kenan don ka tsaya a rayuwarka, ita kake buƙata don ka ci, ka sha, ka yi magani, ka samar da iyali, ka tarbiyyantar da su, sannan ka yi aikin ihsani, ka kyautata. Shi kansa aikin ihsanin ba zai yiwu ba sai da dukiyar. Shi yasa saɓanin mu yanzu, ka gan ana maganar a kawo taimako ko za a yi wani aiki, sai ga ana ta kallo, kowa yana gani, to ina sa Alhaji wane, ina sa Alhaji wane, wato shi ban da shi. Shi kamar khitabin wato hanyar shiga aljannan shi wannan ita baya bukatarsa. Bayan muna gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ji ya faɗa mana cewa mutum ya ɗauki wato igiyarsa da fatanyarsa ya je ya saro itace domin ya samu abin da zai tsare, ya samu abin da zai ci, ya yi sadaka.
Abubuwa guda biyu ya faɗa: abin da zai ci kuma ya sadaka da shi, shi ya fi bisa wato ya rinka tambayan mutane a tauhu aw mana'u, ko su bashi ko su hana shi. Kaga sai aka sanya shi kansa mutum ka tashi ka nemi kuɗi domin ka yi alheri irin na masu kuɗi, shi kansa manufa ce. Saboda haka kaga duk abin da zai kashe wa mutum zuciya akan shi dai ya zauna bai yi ba, sai dai shi ai masa, Musulunci ya rushe wannan al'amari. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, wal yadul ulya hiya al-mu'tiya, wal yadul sufla hiya al-mu'ta. Wato hannu da yake sama ya fi hannun da yake ƙasa. Hannun da yake sama shine mai bayarwa, wanda yake ƙasa shine yake karɓa. Don haka ne ma muna gani yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har alkawari yake yi ma mutane, mubaya'a yake mutane kan kada ka tambayi kowa komai. Duk domin me? Domin ka samu wannan wadatar. Ga Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam, a yanda ya yi alkawari, ya sha alwashi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba zai tambayi kowa komai ba. Har bulalarsa ce za ta faɗi yana kan raƙuminsa, ba zai ce da Allah malam miƙo min bulalata ba, sai dai ya sunkuyar da raƙumin ya sauka ya ɗauka. Kuma akan meye? Akan tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi, ya sake tambayarsa ya bashi, ya sake tambayarsa ya bashi. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: ya Hakim ibn Hizam, ita dukiya da kake gani daɗi gare ta, kuma haka take, yabanya ce. Wanda ya ɗauki, wanda ya karɓe ta da yalwar zuci, za a sanya masa albarka. Wanda kuma ya karɓe ta domin haɗama, to zai zamanto kamar wanda yake ci ne baya ƙoshi. To ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tambaye shi bai masa wannan wa'azin ba na dukiya. Domin da ya masa wannan wa'azin na dukiya, sai ya zamanto cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar rowa yake, baya so ya bashi. Sai da ya ta bashi tukuna, sannan sai ya masa wa'azin. To amma haka sai ya fahimci babban darasi kan cewa ba zai tambaya ba, ba zai tambaya ba. To shi yasa aka samu yadda al'ummar musulunci ta ginu akan wadata. Ga misalin da shugaban malamai ya kawo na Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz. Kun san a lokacinsa shine aka samu wannan damar da mutum zai rinka yawo da zakkarsa ya rasa wanda zai karɓa, domin kowa ya samu wadata. Wannan ruhin su Banu Umayya da suka ɗauki irin wannan ruhin, haka suka kai shi ƙasar Andalus. Andalus sai da ta zamanto cewar ana ce mata wato lu'ulu'a ta duniya a lokacin, the pearl of the world, haka suke ce ma Andalus, saboda abubuwan da tsarin musulunci yake da shi na samar da kuɗi ya kawo wadata da wai kun san fa idan mutum irin manya-manyan gidajen can Germany da Ingila, in aka kawo su makaranta Andalus, idan suka koma can suna magana, sai kaga suna jefa kalmar Larabci. Wannan alama ce cewa sun waye. Jefa kalmar Larabci a cikin maganarsu alamar cewa sun waye, sun je Andalus. Saboda inda aka samu wadata da girma, su ne suka fara ganin wai za a kafa library, har su ma su je su ma su ce za su kafa library, don ba wani wanda yake da dama a lokacin ko da wadatar da zai kafa library a Europe a lokacin nan. To duk ba wani abu ba ne, saboda yanda aka gina wato duniyar. Saboda haka musulunci shine fa ya gaya mana kan cewa Allah ya hore mana, wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Ya hore muku abin da ke cikin sama da ƙasa gabaki ɗaya nasa ne. Wannan horewar ba wai kawai horewa ta hanyar abubuwan da ƙasar take fitar da shi ko sama take sauko da shi ba, hatta abubuwan da mutum yake ƙirƙira, abubuwa da mutum zai ƙirƙiro, su ma duk yana daga cikin horewar Allah. Cikin abubuwan da ake ƙirƙirowa ɗin shine tsarin hada-hadar dukiya ta hanyar zamani da ta dace da shari'ar musulunci. Kamar yadda tattaunawa ya kamata ta kasance, an yi ta magana akan tsarin bankunan musulunci.
Amma tsarin hada-hadar kuɗi wadda ake a kasuwar Shinko bisa yadda ya dace da shari'ar Musulunci, tare da cewar mu a nan Najeriya dokokin ita aka fara fitarwa kafin ma a fitar da na bankin Musulunci, amma shine ya fi komai ci baya, ko musamman mu a ɓangaren mu shi ya fi komai ci baya. Domin a Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe da ake hada-hadar kuɗi bisa tsari na kasuwar Shinko wato mai girman gaske. Kwanan nan aka ce a kasuwar Shinkon Najeriya ta kai abin nan 5.1 trillion ne ko? Eh, 5.1 trillion, abinda ba a taɓa samu a tarihin Najeriya ba. Saboda haka tsarin sana'a, financial industry, yana ɗaya daga cikin abin da ya fi komai kawo ci gaba a ƙasa. London har yanzu takamar da take, kun san a Ingila akwai City of London, ba ita kanta garin London ba, City of London. City, in ka ji ana maganar City of London, to inda ake hada-hada kuɗi kenan. Kamar wata area ce daban ba a cikin London ba, saboda tsarin hada-hada kuɗi na zamani ya fitar da yadda za a haifar da wadata da dukiya cikin lokaci ƙanƙani ko mai yawan gaske. To amma mu a gaskiya mun ci baya matuƙa a bisa wannan tsarin. A nan ƙasar, hukumar kula da hannun jari, Securities and Exchange Commission, tun 2011 suka fitar da SEC Rules on Fund Management, dokokin da wannan hukuma ta sanya kan yadda za a rinka wato gudanar da dukiya da asusun dukiya, yadda za a gudanar da shi ta hanyar addinin Musulunci. Tun ma kafin a fitar da, tun da kaga kun ga ai dokokin bankin Musulunci na Central Bank da suka fitar da shi, sun fitar da shi a 2012 ne, 2012, cikin watan June. Amma na SEC tun shekara ɗaya kafin nan suka fitar da shi. Kuma tun kafin nan aka samu irin su kamfaninnika kamar su Lotus suke yi, tun ma kafin a ce za a yi license ɗin. Haka kuma ya Amiral Muminin, lau taj'alaha qiraba, ka sanya shi ya zamanto muqaraba, ka zamanto mudaraba, qirab. Yace to, ya ce domin abinda suka ce masa, suka ce da dukiyar ta salwanta ba za su biya ka ba? Yace eh, za su biya. Yace to saboda haka, to dan me su ba za su samu ƙasar riba ba, za su ce riba ba? Ka kamata ya ma a ce ma gabaki ɗaya ribar 100% ta tafi, amma sai saboda gudun almuhaba, cewa an yi wani abu ne don fifitawa, sai ce to shikenan, a sanya ta a raba ribar. Dan hakikatan shi almudarib la yadhman, inda sun yi asara, in sun ɗauka ne da sifar mudaraba, in dukiyar ta salwanta ba za su biya ko kwabo ba, amma sun ɗauka ne da sifar bashi a kansu, shi yasa. Amma sai ya ce a sanya ta ta zamanto mudaraba domin ya zamanto cewar ya kuɓuta daga cewa an yi wani abu don a fifita nasa saboda matsayinsa. To ha gani, dukiya ma kenan da ta ɗan shigo hannu cikin lokaci ɗan ƙanƙani, kar ka barta ta zauna haka, ka juya ta domin ya zamanto kan cewa an samu riba. To sannan kuma bayan haka, Musuluncin nan ya zo mana da hanyoyin a ana hana asara, ba wai rage ta ba ma, a hana ta, kar ma ta zo ga baki ɗaya. Risk management hanya ce ta hana asara. Suna kawo misalin hana asara, risk management, da cewa wato kamar ka shiga lift mai igiya ɗaya. Kusan lift ana yin sa da wannan igiyoyin ƙarfe ɗin ne. Yawanci sukan yi shi aƙalla ya zamanto yana da igiya guda huɗu wanda yake jansa. To kaga lift mai igiya guda huɗu, in ɗaya ya tsinke, kafin ya sulalo ya yi dake ya yi ƙasa, sauran za su riƙe shi. Amma inda ɗaya ne ba, inda ɗaya ne, kaga in ya riga ya tsinke shi kenan. In ya riga ya tsinke shi kenan. To ka gani, to wannan risk management ne. To ba kowa ne ya iya wannan ba, sai wanda yake a bayan kawai. Akwai wanda yake shi ya san yadda za a samu kuɗi, amma bai san yadda za a yi maganin asara ba. Wannan kasuwancin, abin da ake tsammanin za a samu a ciki riba kaza ne.
Ba a maganar faɗuwa, ba a maganar faɗuwa, ba wai don cewar an yadda an maka lamunin babu faɗuwa ba. Ko tsarin da a bankuna suke kawowa, in suka fitar da wani product, suka yi maganar riba, ba su yi maganar asara ba, mukan ce tun da ba ku yi shi, in kun yi shi da sunan mudaraba, to ko ba ku ce za a faɗi ba, ba komai. Amma in ba ku yi shi da sunan mudaraba ba, ku faɗa cewa an faɗi, mai kuɗi shi zai ɗauki asara. Ba wai don cewar a ba sa hasashen za a faɗi ba, a'a, don a cika sharaɗi, kar ya zamanto a ɗauka kan cewar yayin da aka karɓi kuɗin nan an yi lamunin su. Amma ba wai dan ba za a iya faɗuwa ba, za a iya faɗuwa. To kuma amma tsarin ya kai ya zamanto za a iya yin kasuwanci ma ba a faɗa maka cewa za a faɗi ba, saboda ganin yadda tsare-tsaren yake na maganin hana asara da kuma hanyar da wannan zai ɗaga wannan, wancan zai ɗaga wannan, zai ga kan cewa wato batun a ce an samu asara ko faɗuwa abu ne wanda yake mawuyaci. Saboda haka ba wai lamuni ake yi na uwar kuɗin ba. To waɗannan tsare-tsare duk an fitar da su a cikin tsarin hada-hadar kuɗi ta zamani wanda Musulunci ya samu amfana da su. Musulunci ya samu amfanuwa da su saboda Musulmi sun tara kuɗi matuƙa a ƙarshen 1978 da 9, a lokacin da aka yi juyin juya hali na Iran, farashin mai ya tashi daga dala, tun dai lokacin Faisal abin ya fara. San lokacin Sarki Faisal da ya embargo na 1973, ya hana sayar da mai saboda ƙasashen da suke taimakon Isra'ila, a gangar mai ta tashi daga dala 3 ta koma dala 11. Ya shigar da kuɗaɗe masu yawa ƙasashen Musulmi, musamman ƙasashen Khalij. Da juyin Iran ya zo 1978, gangan mai ta koma dala 40, daga 11 ta koma dala 40. Waɗannan kuɗaɗe da suka yi yawa, kuma mun san a 1976 Richard Nixon ya yanke alaƙar zinare da dala. Da dukkan bankunan duniya kuɗaɗensu Amerika take riƙe da su a matsayin gwal, cewa kowace ƙasa za ta in ta kai dala ɗinta da na ƙimar dala, na ƙimar gwal, za a iya bata wannan gwal ɗin. Nixon ya yanke wannan. Saboda haka in dai ƙasa tana da kuɗi, sai dai ta riƙe su a dala, dalar da ba za ta iya canza ta ba. Saboda haka idan kima yanzu, kamar yadda yanzu dala take ta faɗuwa, gwal yake ta tashi. Gwal daga dala 5,500 'yan watannin baya, yanzu ya kai wajen dala 5,000, ya yi doubling. Ba don komai ba sai don saboda dala ƙasa take, faɗuwa take yi, saboda abin da Trump yake yi. To ba su da damar kan cewa za ka iya ba da dalar ka a baka gwal. To tun 1976 Nixon ya yanke wannan. Da ya yanke wannan, ya zamanto kan cewa ƙasashe ba su da dama sai dai kawai su riƙe kuɗinsu a dala. Saboda haka ƙasashen Musulmi suka samu dala mai yawan gaske, ake ce musu petrodollars, dala ce wadda ta taso daga fetur. To wannan dukiyar da ta yi yawa, yawanci da bankunan America suke, kuma bankunan nan suna ba da kuɗin ruwa, kuma masu kuɗin nan ba su da iko da su kai kuɗin nasu a juya su, sai ta hanyar waɗanda suke juya kuɗi a kasuwannin shinko, wanda ba ta hanyar da bai dace da shari'ar Musulunci ba. Saboda haka daga wannan, ɗaya daga cikin abin da a su ƙasashen Turawa suka yi don su janyo hankalin, don su janyo wato dukiyoyin da ke hannun Musulmi kan a rinka juya su ta hanyar da dace da shari'ar Musulunci, sai suka kafa irin waɗannan fund management entities ɗin wanda za su rinka juya kuɗin bisa yadda ta dace da shari'ar Musulunci. To shi tsari ne wanda yake duk wanda yake da rarar kuɗi mai yawa za a juya masa, wanda ma ba shi da shi, wanda yake da kuɗi ɗan ƙanƙani zai iya cin gajiyar wannan. To wannan tsarin amfaninsa wato shi ne ya kai ƙasashe suka fitar da dokoki na yadda za a gudanar da shi, kuma kullum ake cancanzawa.
To har waɗannan dokoki ya zamanto cewa da aka zo aka kafa bankunan Musulunci, su ma bankunan Musuluncin suna da buƙatar su sa kuɗinsu a cikin wannan kasuwa. Saboda haka aka fitar da irin waɗannan waɗanda suke gudanar da asusun kuɗi bisa yadda ta dace da shari'ar Musulunci da dukkan ɓangarorinsu daban-daban, don nau'i daban-daban ne da shi. Wato kamar yadda a cikin bayanin Dr. Nabil ya yi kan cewa ana tunanin a yi a harkar noma, waɗansu suna yin tsarin a yanzu kamar yanzu yadda harkar filaye da gidaje suke a Nigeria, real estate, Abuja da yanzu Kano ma. Kuna gani yanzu kawai kana wucewa yanzu, mu da shekaru suka soma zuwa mana, kana cikin tafiya sai ka ɗauka ka zo kwana, a ashe baka zo kwanar ba, ko kuma ka wuce kwanar saboda an canza gidan, an yi canji. Kullum wuri da ka sani kango ne, sai ka kawai gidaje sun tashi. To yanzu akwai irin wannan asusun da ake tarawa wanda shi harkarsa kawai ya sai filaye ya sayar, ko ya sai ya gina ya bayar haya, ko ya sayar ya gina ya bayar da riba, tunda babu abin da yanzu yake kawo kuɗi cikin lokaci kankani ga masu shi irin wannan harkar ƙasa. Wani daga cikin 'yan kasuwa a wataran yana cewa shi a shekara ɗaya akan harkar ƙasa ya samu biliyan 3, kuma a Kano, ba wai a Abuja ba. Biliyan, ba miliyan ba, biliyan 3. Wannan wai riba ce da ya samu a cikin shekarar da ta wuce. To wannan shine yasa wato a wannan kaga masu kuɗi su za su samu fa'ida. To amma marasa kuɗi fa, shi wannan tsarin shine zai musu gata, domin shi a cikin wannan tsarin, wato kana da ɗan ƙaramin kuɗinka sai ka bayar da abin da jarinka ba zai iya yi ba. Yanzu don kana ɗan fanshonka da kake samu, ko kuma a albashinka, ga su Dr. Giwa an ɗan samu an yi ƙarin albashi da budget ɗin da ake yi jami'a yanzu, alhamdulillah an ɗan ƙara mana, Allah ya sa musu albarka. Ɗan ƙarin da aka yi, da ka saba ga budget ɗinka, to ƙarin maimakon ya zamanto cewar abin nan ka ce yanzu duk kullum sai an ci farfesu, ka haƙura a ci farfesu ranar Juma'a kawai. Wannan ƙarin da aka samu sai ka zo ka sa su a Kunuz. Kaga ba za ka iya shiga cikin harkar ƙasa ba da ɗan kuɗin da kake da shi. Yaushe za ka tara wannan kuɗin da za ka shiga cikin harkar ƙasa ko ka shiga cikin harkar kasuwar fetur da diesel da sauransu, wuri wanda yake kawo kuɗi mai yawa? To amma in akwai irin waɗannan wanda za su tattara kuɗaɗen mutane kuma da aminci, to shikenan sai ka ga kana zaune an shigar da kai cikin harka wadda take kai da ba za ka iya shiga ba. Sai ya zamanto kan cewa yau kai ne ma kake damuwa ka ji yaya kasuwar filaye take ne a Kaduna, ka ga halin kakanikayi. Yanzu musamman 'yan shekarun baya, lokacin da wato hanyoyin samu suka karanta kuma mutane suka lura da wannan, 'yan yahoo yahoo suka yi yawa, aka fito da harkar Ponzi scheme kala-kala, iri-iri. Akwai wanda za su ce su ya sunan wayannan mutanen da suka fito daga, ba su ba, waɗanda suka fito daga wajen masu Galaxy kafin su yawa, akwai Swiss Gold. Akwai waɗansu wanda har suka zo suka yi program a Freedom, wanda a Galaxy ina jin suka sa sunansu. Eh? Eh? Ba na Swiss Gold ba, su cewa suka yi, a'a, su wani yaro ne daga Maiduguri, su suka fara abin. Su cewa suka yi in sun karɓi kuɗaɗen mutane, tifofi suke haya, suna sayan tifofi suke haya, suke tun da yanzu ana harkar gine-gine a Abuja, suke zuwa suna sayan, suke sayan, suke ɗiban yashi, ake biyan bashi, ake biyan su. Kuma suna harkar a daidaita sahu, suna harkar hayas, haka dai haskoki suka zo suka faɗa.
Akwai lokacin da har na yi magana akan abunsu, shine suka zo suka ɗauki awa 2 a Freedom, suka ce ai tsarin su bisa tsarin Musulunci ne. Daga ƙarshe mutanen nan sun je biliyan 9 na mutane ya mula tare da su, biliyan 9. An samu an kwato waɗansu daga cikin dukiyoyin, wani gidan mai da suka saya wajen ko guda nawa ne, waɗansu 'yan yara ne suka yi, ni na manta sunan abin, ina jin Galaxy aka ce. A wannan prof ya daɗe fa, an daɗe. Eh, MG. A ba MG na 'yan Tarauni ba, ai duk wannan shi wannan mai Galaxy daga baya duk shi ne ya shi shigo da su. Su ne MD ɗin, hadda cewa wai ni ma ina ciki.
Su ma na Malaysia wanda suka ce a Malaysia ne.
Yawwa, wanda suka ce a Malaysia ne, eh, 5Q, eh, wannan a su ma daga baya ne, amma na Galaxy su ne kusan cikin farko wanda suka yi. Akwai wannan ma Nos wane ne, Nos wane ne, Nospetco suna daga cikin wanda su ma suka fara. To duk waɗannan hanyoyi ne na yawan mutane shigo shigo ba zurfi, saboda duk waɗannan tsare-tsaren da kuke gani ba wanda yake da license daga hukumar kula da hannun jari, SEC. Lokacin da abubuwan suka yi yawa, bana mantawa, wani azumi na Ramadan sai da ofis ɗin SEC suka nemi, saboda sun ji maganganun da ake ta yi a kai, suka nemi a ba su dama, suka zo wajen tafsirinmu na Ramadan a Alfurqan, suka yi bayani, suka yi wa mutane gargaɗi akan a guji wannan tsare-tsaren. To kaga kenan akwai kishirwar irin wannan, saboda mutane ba abin da ko mutane da yake akwai kwaɗayi, kowa zai ce ai ga wani tsari, in aka karɓi kuɗinka duk wata za a rinka baka 20,000 duk wata, 20,000, sannan kuma kuɗinka suna nan, ba abin da zai same su. Kuma abin mamaki, wani ya shiga ya mula, wani ya shiga kuɗin sun mula, amma wallahi mutane ba sa hankali, saboda su wato ai abin da yake faruwa shine su masu wannan harkar koyaushe fata suke cewa lalle za a samu wani dolo wawa wanda zai ce ai akwai samu, ba zai yi izina da abin da ya samu da na gaba da shi ba. To wannan yake nema, waɗannan yake nema, kuma zai same su. Zai same su. To abinda duk yake maganin wannan a hukuma, abin takaici ita hukumar SEC ta yi sake wajen faɗakar da mutane, kuma saboda waɗannan abubuwan wato sai a ba su ga Investment and Securities Tribunal, dokar da take wannan. Su kuma yadda tsarin su yake, tsari ne wanda yake ma ba ka san ma ana yi ba. Yanzu ne ma dai aka kai su EFCC dan a ga yadda za a kwato dukiyar, amma ba wani abu wanda ake yi wanda suka yi wannan abin da za ka kan cewar ya zamanto darasi ga nan gaba a waɗansu kada su shiga, kuma an tsare dukiyar mutane. To alhamdulillahi, a ƙoƙarin da yanzu a SEC suka yi, suka fitar da tsarin da ya dace da shari'ar Musulunci, yasa ake ta rijistar irin waɗannan fund management entities ɗin, wanda za su yi ƙoƙari su tattara kuɗaɗen mutane kuma a yi amfani da su a wajen harkar da ta dace da addinin Musulunci. Dama babban abu, duk da wato kwaɗayin nema da kwaɗayin samu za ka ga musulmi yana yi, wato tasirin addini yana nan, mutane ana jin tsoron haram, mutane ana jin tsoron haram. Kai ko don cewar ya riga ya shiga cikin tunanin ka ga ta haɓaka. Kuma dama abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗayan ku yake renon wato ɗan maraƙin raƙuminsa a hankali a hankali har ya zamanto babba. To kaga wannan yana nuna mana yadda ɗabi'ar mu ya kamata ta kasance, mu koyi da sifar Allah na kan cewa abin da ya shiga hannun Allah ƙanƙani ne, amma sai Allah ya girmama shi. To haka nan ya kamata investment ya zamanto, ka fara da shi ƙanƙani, ka haƙura har ya zamanto babba. Da haka sai ka ga an gina abubuwa ba kaɗan ba, da haka sai a gina tattalin arziki.
Domin ita wannan zamanto naka ne, ko kuma ta mudaraba kan ku raba riba. Wannan tsarin ya sa wato ba za su shiga wuri wanda ita hukuma ba ta yadda su shiga ba. No saɓanin akwai wani bawan Allah wai zai je siyo ashana daga Nijar. Shikenan ya je ya sa kuɗi a ashana, custom suka kama. Saboda haka ya zo yana "Allah ya ba ku haƙuri", yana ce ba wai banki "Allah ya ba su haƙuri", kuma ya zo ya nemi in gaya musu wai su ba Allah ya ba su haƙuri. Ce to kai ga harkar da kake yi akan haka aka baka, ka je ka shiga cikin wata harka daban. To su fund management ba zai ba shi da ikon ya je ya ce zai yi wannan. No, ba zai shiga cikin wata harka wadda ko da ana ganin nan da nan za a samu, in ya zamanto kan cewa ba ta daga cikin wanda aka ba shi clearance daga Securities and Exchange Commission kan yayi. Akwai wanda su dama in suka samu kamar mutual funds, wanda su ba sa ma sayan, ba sa sa kuɗi sai a cikin abin da ake cinikinsa a kasuwar shinku, sai securities waɗanda suke a kasuwar stock exchange ko over the counter exchange suke iya sanya kuɗi. Saboda haka akwai hanyoyi na tsare dukiya a ciki. Sannan kuma muhimmin abu shine kan cewa za a ce in investment ya zo, wanda su masu tunanin, masu tsarin hana asara ɗin nan, su koyaushe tunaninsu daban yake, kamar yadda na ce, da 'yan kasuwa. Su 'yan kasuwa riba kawai suke hangowa. Su ka waɗannan idan riba ta yi sai su masu jan zare ne, sai a'a, kar a shiga nan, kar a shiga nan. To duk wannan hanya ce ta a tsare dukiya, kuma hanya ce wadda yake cikin lokaci ƙanƙani za ka ga an tattara dukiyoyi masu yawa, an sanya su a cikin abin da zai haifar da alkhairi ga al'umma. Wannan harkar noma da kuka faɗa, wato sai wannan satin sai wata to jika zan ce, jika ta ce, amma ba ƙaramar jika ba, babbar jika ce. Ya take ga Dr. Maryam. Sai take min tambayoyi. Ashe wani tsari ne yanzu mutane suke yi na harkar noma, wanda su ba noma suke ba, amma karɓan kuɗaɗe suke yi, suke yi ma mutane noma. To mushkilar su shine suka zo batun zakka, tambayoyinsu duk akan zakka ne. Yaya waɗanda suka shiga cikin wannan harkar za su fitar musu da zakka? Su fund managers ne wanda suke managing ɗin harkar noma ɗin, harkar gonakin. To kuma sukan karɓi kuɗaɗen mutane, wanda daga cikinsu har da Kiristoci, wanda su zakka ba za ta hau kansu ba. To saboda sun ji a cikin karatu na bayyana kan cewar ita zakka ta harkar dabbobi ita ce ake yin ta, ake haɗaka wajen fitar da ita. Amma zakkar dukiya da zakkar amfanin gona kowa tasa zai fitar, ba a haɗuwa a ce zakkar kamfani ta zakka za a fitar da ita. To shine abin sai ya sa suka ce to bari su yi tambaya, to yaya za su yi wajen fitar da zakka? To wannan abin sai ya fahimtar da ni yanzu da na zo na ji bayanin chairman akan gona da ya zo gani da kuma irin yanzu ƙoƙarin da ake, sai na gane cewar wato wannan harka ce wadda yanzu mutane da suke da kuɗi a hannunsu suke ta shiga. Saboda haka cikin lokaci ƙanƙani abin da muke takama muna tare da shi, idan ba mu samar da namu sun shiga cikin wannan harkar ba, za mu zamanto, sai dai mu zamanto kamar 'yan Brazil ɗin waɗannan. Kana da gona amma noma da kake ba naka ba ne. Kuma akwai ta wannan hanyar ba ma kawai su sa a yi noman ba, gonakin ma suke sayarwa. Don saboda shi ma irin wannan wani lokaci mu rinka kula a abin nan, Dr. Abdallah yawanci da su a liman, yawanci fatoyin nan da ake shine zai nuna maka wani economic trend da yake faruwa a ƙasar mu. Daga fatoyi za ka gane ga wani ittijahi da aka ɗauka. Wani yaro ne ya mana fatawa cewar yana amfani da Google Map Sai ya zaɓi fili, sai mutane daga Lagos suna son gona, sai ya tura musu da coordinates su gani. Ya ce yakan ce musu gashi an samu fili miliyan 2, a miliyan 2.5. Ya ce to wani lokaci in suka turo masa da miliyan 2.5, in ya je ciniki sai ya same shi a miliyan 2. Yanzu rabin miliyan ɗin nan ya iya ci? Ita ce tambayarsa. Eh, shi ne abin da dame shi, wannan rabin miliyan ɗin zai iya ci, tunda shi miliyan 2.5 ya ce musu gashi yanzu ya je ya yi negotiation ya same ta a miliyan 2. Sai ce kai ka ji tsoron Allah, kai baka tunanin abin da kake yi, kana sayar ka mayar da gabaki ɗaya ƙasar ka ta zamanto colony kenan, ta zamanto kamar yadda ake mulkin mallaka, yadda Ingila ta zo ta mallake mu, yanzu kuma Lagos za ta zo ta mallake mu, saboda su can suna da kuɗi, free funds. Kuɗaɗen da Zenith Bank suke tarawa a Kano, abin da suke bayarwa na bashi a Kano bai kai 1% ba, bai kai 1% ba suke bayarwa a Kano, Zenith Bank. Kuma duk bankunan nan, major banks da ake da su, Zenith, Galaxy, First Bank, Access Bank, GT Bank, FCMB, wane ne, duk baki ɗaya babu wanda yake namu. To da haka gashi kuma duk mai mu'amala haka zai tafi wajen su. Yanzu ga Opay da Moniepoint, duk wani ƙaramin ɗan kasuwa kuɗinsa yana wajen su. Sun rasa yadda za su yi da kuɗin, wai har murabaha suka ce suna yi, saboda sun rasa yadda za su yi da kuɗin. To sai su tattara kuɗin, sai su danƙa ma mutane su zo su samu kadara a wajenmu, zo su ɗauka. Saboda haka dole ne mu tashi. Irin wannan ƙoƙari da su ‘yan uwa suka yi na Kunuz, a samu irinsu ko mu taimaka a haɓaka su. Amma hakikatan babu ƙasa da ta samu ci gaba ta mallaki tattalin arziki ba tare da samun control a financial industry ba, harkar hada-hadar kuɗi, domin kuɗi shine kamar jini da yake gudana a cikin jiki, dole sai da shi. Saboda haka dole mu ga yadda za mu yi mu ƙarfafa wannan harka, mu yawaita ta. Gwamnati gaskiya ta yi bakin ƙoƙarinta, gwamnatin Najeriya a dukkan matakai, don ba da dama ga ai harkar hada-hada kuɗi za ta yi shari'ar musulunci ta yi. Yanzu ga shi duk da hayaniyar da Kiristoci suka yi shekaran jiya, an yi halal economy strategy, an ƙaddamar da shi. Abu ne wanda duk zai taimaka mana. Saboda haka abin da ya ƙara, wato mu ci gaba da faɗakar da juna. Irin wannan taron yana da muhimmanci ne ya zamanto kan cewa an faɗakar da juna, kuma an ji irin waɗannan maganganun daga harshen malamai, daga harshen limamai, daga harshen halifofi, a ji su ne suke wannan magana, sai a tabbatar cewa wannan musulunci ɗin ne ake yi. Don sau da yawa kun san sharrin nasu, wani lokaci in aka faɗa, in suka zo suka yi, in aka zo alal misali aka zo aka yi program a gidan rediyo, aka ce to gashi wai an fitar da wannan tsari a kaza da kaza da kaza, sai ka ga a majalisa a wajen hira ana yi, ya ce to haka dai suka ce, wai sun ce wai shi ma wai musulmi, wai halal ne, wai shi ma musulunci ne, saboda an yi maganganu wanda ba su gane ba. Amma da za su ji a harshen malamai wanda suka san su, to sai su ce eh, gaskiya mun ji malam wane ma ya ce, mun ji malam wane ma ya ce, wannan abin haka yake. To dole ya zamanto kan cewa mun shiga mun yi kane kane a cikin wannan harkar. Tun lokacin da aka ce, ni a gaskiya personally, lokacin da aka soma fitar da draft na Central Bank, muswadda ɗin dokar tsarin banki, ba wani abu ne ya sanya ni na shiga ciki ba, na ce dole a shiga cikin wannan al'amari, saboda tsoron cewar za a zo a yi abin nan babu shari'ar musulunci ko mutane su ƙi karɓansa. Saboda idan waɗanda ba su san shari'a suka shige shi ba, za a zo a yi irin yadda aka yi a waɗansu ƙasashe, sai ya zamanto wani abu ne na elite, wanda kawai waɗansu ne kawai suke gani, amma gama garin mutane da malamai suna ganin kawai wannan abu ne wani abu ne daban, turanci ne, boko ne, ba shi da wani abu da addinin musulunci. Saboda haka dole mu shiga cikin wannan harka. Wannan harkar tamu ce, wannan harkar ta shari'a ce. Duk abin da aka ce ta shari'a ce, dole masana shari'a su shiga ciki. Zan rufe da tsarin da a koyaushe ina yawan faɗansa, Da wannan, wane ne cikin fuqaha'ul Hanafiya yake kawowa cewa al'adar 'yan kasuwar Samarkand ta Uzbekistan. Baka je ba gwani, ba da kai muka je ba ko? Kai towa kai, jirgin ka zai toho. To mun je garin Samarkanda. Kun san ai Samarkandi ko? To mun je garin su. To 'yan kasuwar Samarkand idan za su taho kasuwanci, za su taho fataucinsu, tunda suna kusa da tafarkin Silk Road. In za su taho kasuwancinsu zuwa su Baghdad da cibiyoyin Damascus da sauransu, to a cikin tawagar, a cikin caravan ɗin, sai an samu faƙihi wanda yake tafiya tare da su. Shi ba ɗan kasuwa ba ne, kawai yana nan tare da su domin in wani abu ya rikice ya ba da fatawa, ya ce ga yadda za a yi. In wani abu ya rikice ya ce ga yadda za a yi. To shine aka kawo wannan tsarin shari'a advisory, cewa dukkan wani wanda zai yi hada-hadar kuɗi, dukkan banki ko kamfani na hada-hadar kuɗi irin wannan su Kunuz fund manager, ko wanda zai harkar faɗin, dole sai da ragaba. Tunda a yanzu a duniyar Musulunci babu abin da aka yi rubuce-rubuce a kansa, a cikin sababbin abubuwa da suke zuwa nawazil, ba abin da aka yi rubuce-rubuce a kansa irin harkar tattalin hada-hadar kuɗi ta tsarin shari'ar Musulunci. Duk wani bincike da ake koma bayan wannan ne. Duk wani bincike da ake yi koma bayan wannan ne. Shi yasa mu tashi tsaye mu ba da inayarmu ga wannan fanni, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan cibiya ta Kunuz za ka zo ka yi irin wa'innan abubuwan wanda yake za su zama virtual ne, duk ka yi su gabaki ɗaya a yanar gizo. To kuma yara da suke ta tasowa da irin abubuwa na basira su taso da irin waɗannan abubuwa ɗin, a ƙarfafa su. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya mana gaman katar. Allah ya sanya albarka a cikin ayyukanmu da rayuwarmu da dukiyoyinmu da iyalanmu da zurriyarmu. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kuma ayi haƙuri, maganar tawa haka take. A'a, to ni ne kuma chair ɗin? To ina ajandar take? Yawwa, da wannan. To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To sai jawaban masu ba da shawara kan lamuran shari'a na Kunuz. To sai in kira Professor Adam kenan, shine shugaban masu ba da shawara kan lamuran shari'a. Ko da yake to sun yi fassara ne, ai abin sai afi ƙarfin ba da shawara. Masu fatawa da muraƙaba da sa ido, masu fatawa da sa ido shine, da muraƙaba shine, ai dama haka ake ce musu. Fatawa da sa ido, ba kawai fatawa suke ba, har da sa ido, don suna audit, duk abin da ake na bincike sai an kawo musu. To ai advice shine ai, wato duk mushkilan abin da ma ake ta faɗa kenan wajen buhus ɗin da ake na shari'a governance, cewa ai kuskure ne ma a rinka cewa advisory. To amma sai aka ce to ai an rasa term guda ɗaya, supervisory shi ɗin ne. To shi ma kuma supervisory in aka ce sai ya zamanto kan cewa za a ɗauka kan cewa sa idon, wato hatta ya ɗauki hatta financial supervisory supervision, wanda yake kuma ba haka ba ne. To Allah gashi da an dai fahimta.
Thank you, Mr. Chairman. أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa, iyaye, maluma da ɗaliban ilimi masu da'awa maza da mata, a min izini na tsaya akan existing protocol duba da yanayi na lokaci. Har Hakika kusan dukkanin bayanai sun gabata daga malaminmu kuma shugabanmu a wannan harka ta tsarin tattalin arziki da hada-hadar kuɗi ta Musulunci, Imam Sheikh Dr. Bashir Ali Umar. Allah ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana mai amfani. Dan dai an tsara cewa zance wani abu ne, amma gaskiya ina ga cikin bayanan da ya akwai kifaya. Kunuz da Investment sun zo abin da masana tattalin arziki da bunƙasa harkar kasuwanci suke cewa shine sirrin samun nasara a dukkanin abin da ka sa gaba a matakin farko kafin ka biyo sauran matakai da suke da alaƙa da shi, shine abin da yake da alaƙa da solution provide abin nan provision, su kawo solution ga matsalar da take damun al'umma. Kamar yadda shugaban majalisar malamai na jihar Kano, shugaban zama kuma wanda ya bada wakilci ya bayyana, ba matsalar da take damun al'ummar mu kamar talauci. Kuma records na Multidimensional Poverty Index da hukumar ƙididdiga ta ƙasa, National Bureau of Statistics, take fitarwa duk shekara, arewacin Najeriya ta kasance ita ce kan gaba. Jihohinmu na arewacin Najeriya su ne kan gaba koyaushe, su suke zuwa na farko. Duk lokacin da aka gudanar da gasar talauci, mu ne muke ɗaukar na farko, kuma mu ne a gaba-gaba. Sama da shekara 10 mu muke zuwa na goman farko, amma fa a babin talauci. Allah ya kiyaye. To, babbar matsalar daga cikin dalilan da samar da tsare-tsare da za su taimaka wa wannan, to irin wannan tsarin da aka kawo ƙarƙashin Kunuz shine ire-iren abubuwan da muke buƙata, wanda zai taimaka mana wajen samar da hanyoyin juya kuɗaɗe da kuma hanyoyin samun jarin, domin su suna tsakiya, za su karɓa daga wajen wanda ba za su iya yi ba. Akwai wanda su kuma suna da buƙatar kuɗin, su kuma za su ba su bisa aminci, wanda wannan shine financial intermediation ɗin da za su gudanar. So tsare-tsaren ɓangarorin tsarin hada-hadar kuɗi na Musulunci a Najeriya ɓangarori ne guda huɗu, duk da MD ya manta da ɗaya daga ciki, amma dai ni koyaushe in na zo bana mantawa da shi saboda ina da responsibility na wajibi a kansa. Muna da ɓangaren tsarin bankin Musulunci, Islamic banking, wanda a yanzu akwai bankuna kusan guda biyar zuwa shida, kuma akwai da yawa da suke zuwa. Akwai masu gudanar da taga guda ɗaya, ba talla za mu musu ba, babu laifi in za mu ambace su: Jaiz Bank, Taj Bank, Lotus Bank da Alternative Bank da kuma Summit Bank da suka zo kwanan nan. Akwai taga ta Musulunci ƙarƙashin bankin SunTrust da suke gudanarwa. A ɓangare na biyu muna da tsarin takaful, abin nan inshorar Musulunci, wacce ita ma yanzu yadda wanda ba musulmi ba ma suka rungumi abin, abin zai baka mamaki, saboda sun ga value. Waɗancan 'yan inshora sun karɓi kuɗinka sun tafi sun manta da kai, amma waɗannan su kuma sun karɓi kuɗinka, ɗan abin da ya saura bayan shekara ɗaya sai a tuna in ka ba da miliyan 1 a ce ga 150, ga 200, har 300. Wani lokacin za su tuna su baka. Sai ka ji Inyamuri yana, "I no sabi that wahala o. That one wey dem dey receive my money, they no go remember me. Na that Muslim one I dey go." Wallahi shi na musulmi zai je, su ne suke tuna shi bayan ya biya inshora. Why? Because of the value da suka gani na tsarin Musulunci da ya ginu akan tsarin wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Su ma yanzu haka akwai inshoran kamfani na Musulunci da yawa. Akwai Jaiz, akwai Nur, akwai Salam, akwai Crown, akwai kuma a wace ce ta biyar din? Su biyar ne, akwai da yawa kuma da suna nan kan hanya. Hilal Takaful. To, sai kuma waɗannan ɓangaren harkar hada-hadar kasuwar shinko da kuɗaɗe na Musulunci, Islamic capital market, shi ma akwai fund management. A yanzu haka muna da fund managers a Najeriya sama da guda 200, amma biyar ne ko shida ne kaɗai na Musulunci. Kuma su ma biyar ɗin, shida, huɗu daga ciki ko abin nan, su ma ba na arewa ba ne, suna kudu. Uku suna kudu, uku suna kudu, da Lotus da Marble da wani Trust Arthur, ko Trust Arthur, yawwa, wanda full fledged ne dai. Akwai wanda suke haɗawa da taga. Sai kuma wanda yake namu na yan arewa, su ma ba su guda uku ba.
Ɗaya daga ciki ɗaya ne kaɗai ya yi tunanin ya zo Kano, cibiyar Arewa ta harkar kasuwanci, aka kafa shi ne Kunus. To sai kuma ɓangare na ƙarshe wanda yawanci ake mantawa da shi, shi ma CMD sun manta, Allah ya yafe masa, malam ɗin ma dai kalla. So shine ɓangaren harkar fanshan Musulunci. Akwai tsarin fanshan Musulunci ƙarƙashin hukumar kulawa da harkar fansho ta ƙasa, a National Pension Commission, wanda an jima ana gudanar da juya tsarin kuɗaɗen 'yan fansho a hanyar da bata daidai da shari'a ba. Amma alhamdulillah, a kusan shekara 5 kenan yanzu aka kawo wannan tsarin, kuma yana nan yana tafiya, sai dai da dama daga cikin mutane ba su ma san cewa akwai shi ba. Ana gudanar da shi ƙarƙashin multi-fund structure ta tsarin gudanar da hada-hadar bankin Musulunci. To waɗannan su ne ɓangarorin da muke da su a yanzu haka na harkar bankin Musulunci. Su kuma fund management, hanyoyin juya kuɗaɗensu mafi yawa guda huɗu ne. Na farko, suna juyawa akan sukuk, wanda wannan sukuk ɗin wataran muka taɓa tattaunawa da malamai, wani ɗaya daga cikin iyayenmu maluma ya ce, "Ni wannan kamfanin kwaltan na sukuk ɗin nan da suke a hanyar Zariyar nan," ya ce, "kai, akwai su da ƙoƙari." Ya ce, "Aka rawa kalla, ba fa kamfanin kwalta ba ne fa, tsarin Musulunci ne, mina sak ne." Ya ce, "Allah ko?" Sai wani daga ciki ya ce, "To ai na ɗauka sunan gari ne, sai na ɗauka sunan gari ne, sukuk 1, sukuk 2." Ya ɗauka su ne suke ta hijira daga nan su koma can. Hanya ce ta juya kuɗaɗe a tsarin Musulunci, wanda ita ma ta samu tagomashi mai yawa. Alhamdulillah, kusan yanzu an yi na wajen tiriliyan 1 da kusan miliyan 300, 300, biliyan 300, kuma ana ci gaba da yi. Yanzu ana jiran na takwas, insha Allah kwanan nan su malam za su fito da shi. To sai kuma abin da yake da alaka da hannayen jarin kamfanoni waɗanda aka tantance su cewa su halal ne, shi ma suna investing, kuma sai an tabbatar an yi screening cewa abin da kamfanin yake yi mu'amala ce ta halal, kamar harkar siminti ko harkar abinci ko harkar man fetur da makamantansu, kuma ya zama ba su da wani bashi na kamfani ko bankunan da suke mu'amala ta haramun. Ya zama yana da yawa, to ba zai yiwu su yi investing a ciki ba. Kuma akwai tsare-tsaren da ake bi, ƙwararru suna iya yi su tantance, kuma sai an kai wasu malam sun tabbatar kafin a bar shi. Misali kamar Lotus Index da yake NGX, Nigerian Exchange, dole duk shi bayan wata 3 za su yi review, kuma sai sun tura wa hukumar kulawa da hada-hadar kasuwar shinko da hannayen jari ta ƙasa, Securities and Exchange Commission, su kuma sai sun kai wa FRES, an tabbatar cewa waɗannan kamfanonin mu'amalar su ta halal ne, sai a juya. Ɓangare na uku shine suna mu'amala ta real estate, harkar ƙasa da malam ya ishara. Sai ɓangare na ƙarshe, abin da yake da alaƙa da commodity investment, ɓangare daban-daban za su iya shiga harkar da suka ganta akwai alkhairi a ciki kuma akwai asara kaɗan. Dole ya zama low risk, saboda an gane cewa su ƙwararru ne, shi yasa ma aka danka kuɗi a hannunsu. Ba kasafai ɗan kasuwa zai ji daɗi a ce an samu asara ba, duk da dai sun yi alkawarin za su iya a ɗaukar asarar. Ɓangare na ƙarshe da zan yi ishara a kai shine abin da malam ya rufe da shi, abin da yake da alaƙa da shari'a advisory. Wannan tsarin na shari'a advisory tsari ne da ya ginu a mataki na duniya gaba ɗaya. Akwai hukumomi na fatawa, akwai Islamic Fiqh Academy, Majmal Fiqh Islami, su ne kusan suke manya-manyan fatawoyi. Akwai kuma ƙungiyoyi da kuma cibiyoyi na harkar ƙwarewa akan abin da yake da alaƙa da harkar kuɗin Musulunci. Akwai babbar hukuma ko cibiya ta AAOIFI, Accounting and Auditing Organization for Islamic Financial Institutions, wanda malam yana daga cikin malumansu da suke zama su yi fatawa gaba ɗaya duniya ta karɓa, ba wai iya nan ba ne. Yawanci da yake ba sawa yake yi ba, wanda suke da shi dai za su ji ya wulla London, washe gari ya ƙara komawa Doha, daga Doha ya buga ya yi Morocco Nouakchott ko ya dawo Nouakchott, sai kuma ran Juma'a a gan shi a mumbari a ɗauka yana Kano, tunda shi ba tallata yake a social media ba. Allah dai ya ƙara lafiya, a ci gaba da yi, akramakallah. So wannan kwamitin nasu yana daga cikin wanda sai haka. Akwai IFSB, shi ma yana ciki, suna Kuala Lumpur, Islamic Financial Services Board da makamantansu. Su suke tsarawa a duniya a samu uniformity. To in aka dawo a matakin ƙasa a Najeriya, misali ƙarƙashin Central Bank da sauran regulators, akwai hukumomi da suke ko kuma kwamitoci na kulawa da.
Da ba da fatawa da tabbatar da cewa an bi tsarin Musulunci a kai. A Najeriya, duk duniya akan kira shi ko dai Sharia Supervisory Board ko kuma Sharia Advisory Council, amma dai a Najeriya, saboda religious sensitivities mu, ya koma FRES, Financial Regulatory Advisory Council of Experts da kuma S Advisory Committee of Experts, saboda yadda abokan zamanmu suka ce ba su yadda da kalmar shari'a ba, duk da dai a constitution din Najeriya an ambace ta fazzin so 50 da so 67 aka ambaci shari'a, amma dai ba su damu da wannan ba, sai wacce aka rubuta a guidelines din CBN. Allah ya kara sarki lafiya, ya ce aje su malam suka bashi fatawar al'ibratu fi bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. Aje da phrase din aka ci gaba, aka yi taslimi jadali. Allah ya kara lafiya. To sai kuma a matakin kowanne banki ko kowanne kamfani da yake gudanar da mu'amala ta shari'a, to shi ma fa akwai wannan kwamiti wanda mu Kunuz da ni da ɗan uwa Associate Professor Dr. Warshu Tijjani Rabiu da kuma Dr. Nura Abdullahi na Bayero University, mu muke ba su shawara kuma muke kulawa da tabbatar da cewa sun yi abin da ya kamata. In abin da suka yi ya fi ƙarfinmu, to sai mu faɗa wa su malam, su kuma su faɗa wa hukumar da take kulawa da haka hadar kasuwar shinko ta ƙasa don ta hukunta su. Kuma insha Allah ma ba za a kai ga wannan ba. In aka kai ga wannan ɗin, ana kaiwa kuma ana yi. Ba zan ambaci suna ba, kuma na san su ma wanda suka yi wasu suna cikin nan ba za su so ambaci suna ba, amma yana da muhimmanci mu bayyana cewa ƙarfin waɗannan kwamitocin ya wuce yadda jama'a suke tsammani. Akwai kamfani da yake hada-hadar kuɗi a ƙasar nan, ya gudanar da mu'amala ya samu riba a biliyoyi, ba miliyan ba, akramakumullahu, biliyan. Su malam suka ce haramun ce kuma dole a fitar da ita, kuma Babban Bankin Najeriya ya ce dole a cire. An cire din kuma an ajiye ta, an bada ita sadaka, ba a mu'amala da ita, akramakallah. Saboda me? Saboda doka ce ta assasa su, sunayensu yana nan a cikin dokar ƙasa ta Banks and Other Financial Institutions Act da BOFIA 2020 da aka yi amending, an sa su, akwai phrase raɗo-raɗo a cikin wannan dokar. Don haka duk abin da suka faɗa bisa doka suka faɗa, kuma Central Bank dole ta zartar. Kuma alhamdulillahi ana samun daidai gwargwadon haɗin kai, duk da dai duk lokacin da ya zama akwai waɗanda ba mu ba a ciki, suna ƙoƙari koyaushe, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, amma dai wa ya'ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna walau karihal mushrikuna. Kamar yadda aka yi a halal economy, alhamdulillahi ya zo an yi launching jiya, a shekaran jiya waccan a Abuja, kuma abin da ake bukata an samu. Duba da yanayi na lokaci, insha Allah nan zan dakata. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa wannan kamfani da aka assasa ya samu tagomashin da ya kamata. Allah ya sanya albarka, ya kuma sa su samu karbuwa a wajen al'umma, kuma ya ba su ikon sauke nauyi na abin da ake kyautata musu zato. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan, Prof. Allah ya saka da alkhairi. To kamar yadda kai ka abin nan kace ni da Dr. Jamil mun dan gafala, to kai ba gafala kai ba, tawalu kai. Kai ma baka faɗa ba akan cewa a pension industry, kamar yadda ake da hukuma da take sa ido akan abin da ya shafi shari'a a banki da kasuwar shinko, to haka kuma a wajen pension, inda kun san kuɗin 'yan fansho duk suna hannun pension fund administrators, su suke gudanarwa. To su ma tunda aka fitar da kan cewa akwai tsarin yadda kuɗinka na fansho za a rinka juya su a hanyar ta dace da shari'a, yadda duk abin da ya zo maka na fansho ba sai ka yi tunanin kan cewa ribar da aka samu ta riba sai ka fitar da ita sadaka ba. To domin a tabbatar cewar shi mai juya kuɗinka, shi PFA ɗin, ya dace da shari'a, dole sai da sa ido. To su malam su ne masu sa ido, shine shugaban abin nan pension industry ɗin gabaki ɗaya, shine non-interest pension fund advisory committee of experts. Su ma kamar yadda suke da wato hukumar shari'a a Central Bank da sauransu, to kuma su ne hukumar shari'a A wajen pension. To shi na san ba mantawa ya ba, tawali'u ya ƙi faɗa. To muna cikin taro, 'yan uwan limamai sun shigo ciki, manyan malamai, Professor Ahmed Murtala da Professor Indabawa, ahlan wa sahlan, jazakumullahu khairan, sannunku da zuwa. Yanzu sai.